A daka kwalele.
Mun kure a daka kwalele.
Mi gogayya ado yau mun kure a daka kwalele.
Mi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayya ado yau mun kure a daka kwalele. Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Mun kure a daka gidan mu ake biki guda. Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele. Mun kure a daka gidan mu ake biki guda. Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Kyan lamari so ne ƙauna ke na baiwa, kin zama ido ne lemo ke zana sanwa.
Farfesun kaza mai ci shi zan washewa, kyan ƙudiri rumfa ne sona ni kai na baiwa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Gobe da labarai bikinmu ya yi kawa, na saka tabarau fuskata ta yi kawa.
Babu wasa murya kamar sarewa, kai na kawalale a zuci ba a dawa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Sallau mai sabo daɗi ya sa tukwici, in fam na tare daɗi bana maraici.
Kai na kawa ƙauna kan so na baka kauci, ka cika burina na fasa yin fatauci.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Rankwashi mai rantal zafi ya sashe kowa, na ga muradina daɗi ya sa ni kowa.
Kai na kawa kyautar so saura na yi wa rowa, na ga muradina ƙauna ya zarce gwiwa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele. Na yi ado na ni hannaye na yi wa ƙunshi, san ka buƙata ne tamkar huhu da nishi.
Kin lamari so ne kan ƙauna zan yi naushi, na gama washi ne zan yi karo da mashi.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Karkaƙin mugaye roƙo Allah ya shirya, in ka ga mutane gaida su ban da kunya.
Na yi kirare girki ki ɗaura niyya, bautar soyayya wallahi ba izaya.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Ya gamu da gwarzaye mai so ta ɗaura niyya, in fa kana so na furta shi ban da kunya.
Zani garin ƙauna garin da ba izaya, in fa kina sona taho makama hanya.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Na zama ɗan lele gare sa zan walalle, ya ka abin ƙauna so ya sa zana su.
An yi tsiya hakan ne ma kai ai gobe yanzu haka wallahi muna can sai ma dai goban tuku.
Ni dai ba ku haka nake so ba, ka gane abin da nake so? So nake kai addu'ar Allah Ubangiji ya kai mu goban. Ganin goban shine abin wahala.
Ba ga shi dare yayi ba, za mu kai gobe ai. Gobe yanzu ai ni na can.
Ganin goban shine.
Haba da Allah. Abin da aka yi yanzu. Wayo!
Hello, ka ce me? To wallahi bari in gaya ma wani abu da. Duk irin neman da zai ba zai gan shi ba. Wannan yaron ai dukiya ce. Ai in gaya ma da na ɗauki wannan yaron na kai shi gurin wannan malam, yana ganin sai ce wannan kawai kadara ce. Ka kwantar da hankalinka, ba wani matsala kawai. Kwamishina police ɗin me? Alhaji, ba yau muka fara harkar nan ba fa. To yana nan guest house ina. Kuma duk irin yadda za a yi ba wanda ya sai karya tsaro na ya shiga wannan guest house. Billahi lazi la ilaha, idan ka keto ma gidan ruwa zai zama. Eh, na gama gidan ruwa zai zama, za ka taba ganin inda yake ba. To ni bari ma an gama, ni yanzu ma garin zan bari gaba ɗaya.
Ba zai buɗe wannan gidan. Haba Alhaji. Ai ne musu kashedi. Ne musu kashedi mai kyau.
Abin da nake son gaya muku, kada ku kuskura a je gurin occasion ɗin nan wai an ga namiji ya gan ku yayi muku ngana, ku tsaya kuna yaƙe mai haƙura, ana wani daddashe mai da shi. Kawai ni abin da nake so da ku shine, duk namijin da ya muku magana, ku tsaya ku ja ajin ku, ku yi yanga san ranku, sannan ku nuna ku fa mata ne. Kar ku taɓa nuna kun damu da wani namiji a gurin, bari har su tafi da abin nan. Ni dai shawara da na baku kenan.
Insha Allah za mu kiyaye, za mu
Jan aji ba sai kin ce ba.
Ku wuce mu je.
Ai da kin san mu masu aji ne, jan aji yanzu za mu fara.
Jan aji ma ba sai kin ce
ba. Kin faɗa ba da
Girman ki ne.
Kuma Hassan yana ta miki magana ki share shi.
Da sani na na koya a ƙeya, don haka ba na ra'ayi.
Me? Saurara. To wai ki ra'ayi yanzu?
Yana zuciyata.
Allah sa dai wanda kike ra'ayi Hassan.
Kariya, ka dalla mutane
Kuri a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayya ado yau mun kuri a daka kwale. Mun kuri a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kuri a daka kwale.
Kure a daka gidan mu ake biki guda. Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwale. Kure a daka gidan mu ake biki guda. Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwale.
Kyan lamari so ne ƙauna ni ke na.
Gaskiya taro ya yi taro, kuma ya kamata a ce mun kafin fara kuma mun buɗe wannan taro da addu'a. Koya.
Haba da Allah, wani addu'a? Can kafin mu fito daga gida muka yi addu'a mu. Just amma ayi addu'a.
A ba sai mun yi addu'a ba.
Ma yaushe ma ba kawai ma an zo.
Ya za mu yi wata addu'a?
Ana fati kana
Bayan fati ake yi ka ce wani addu'a. Mu ba wani addu'a
wani mun bari.
Amma kuma haka kace?
Eh mana, mu fara harkoki kawai. Wallahi tallahi.
Allah ai salati.
Dala. Shashi. Shi ne ba.
Wani mun bari.
Amma kuma haka kuka ce?
A'a, mu ba ma wani san addu'a.
Kawai kuka ce?
Tashi kawai.
Rabu da su.
A jama'a.
Da kake burge ni kenan.
Tunda dai an tsaya akan haka, zan so dan takaitaccen bayani kafin a fara gabatar da wannan al'amari. A hakika wannan taro namu taro ne na a taya juna murna an gama makaranta. To ni ina da ɗan bayanai da zan yi. A gaskiya ya kamata mu wa junanmu murna, mu kuma taya junanmu, wato na ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wajenmu. Sai dai kuma kar mu manta fa muna da wani nauyi guda ɗaya a kanmu. Wannan nauyin shine ba gama makarantar ke da wahala ba, a'a, ka gama ka ɗauki kwalin ka ce za ka je ka ɗora wa gwamnati nauyi. Abin da ya kamata, abin da ka karanta, to ka je ka ɗabbaka shi akan kanka, wato ya zamto ka dogara da kanka, ba ka dogara da gwamnati ba ne. Mu sani cewa duk ɗan adam na gari wato
Wai mu sha iska ba kana ta kana ta su.
A mu sani babban abin da ya sa wato ƙasashen duniya suka ci gaba shine dogaro da kai. Da za mu iya duba yaran da ke primary school, su ne suke mal yar adapter da muke amfani da shi. Wato kirkira da kuma technology shi ke bunƙasar da ƙasa gaba. Abin da zai baka babban abin da kai ci shine zaka ga mutum dan manoma ne, ya je karanta agricultural sciences, ya zo yana neman aiki a Ministry of Agriculture. Maimakon ɗan abin da ya karanta ya je gida ya ɗabbaka shi wajen gonar babansa, ya ga cewa ya haɓaka wannan gonar ta zama ta zamani. A hakikanin gaskiya, ko kuma dan makera ya je mechanical engineering ya bage ya je shi yana da wani abu. A ni abin da nake so da kai, gaskiya gaskiya gaskiya, abun kunya ne ba ƙarami ba a ce mutum ya gama karatu ya zo ya kaɗa kwalinsa yana neman aiki. Duk abin da ka karanta, to ka tabbatar za ka iya dogara da shi kai aikin ka. So a gaskiya ni shawara ta a nan wajen waɗanda suka gama karatu, dan Allah mu ɗabbaka abin da muka karanta, da haka ƙasar mu za ta ci gaba. Wato kuma babban abin shine, babban abin da ke cutar mu shine raina sana'a da muke. Kaga yanzu misali, idan ni ina fiye wata, kai kana fiye wata, wannan yana fiye wata, muka haɗu muka haɗa kamfanin fiye wata, kafin shekara 10 bi izin kamfanin ya hambasa. To da haka kuma, amma sai mu sanya tsoron Allah. Ba wai a sa ka a wajen ma'aikata ba, ko kuma mun buɗe kamfani dan abin da muka tara kawo sai ka kai banki ka aje.
Gaskiya wannan abin shi yake hana mu ci gaba da kuma tunanin cewa a'a, ka je ka dogara da gwamnati ne, baka dogara da kanka ba, kana ka wasu shekaru za a maka ma ritaya, ana ma ritaya kuma baka da wani aiki da ka sani sai aikin gwamnati. Kuma haka wannan shi ke kawo tunanin mutum ya saci kuɗin gwamnati ma ya je ya zuba saboda kar ya ritaya ya wulaƙanta. To jama'a, ni da nan zan tsaya, ya kamata wato mu sa tsoron Allah mu kuma yi shagali. Insha Allah. Idan na yi mistake.
Ko da yake ga wanda bai sani ba, yana da kyau ya sani. Nan guest house ɗin babana ne.
Of course, eh.
So da Allah ina fatan duk matan nan kuna sani ko eh. So akwai da Allah wuraren da bana so a dinga shiga.
Nan gidan ubansa ne.
Eh, akwai wuraren da Allah ban yarda a shiga ba, kuma da Allah da Annabi, you have to know, da Allah duk abin da za mu gama ne by 10.
Mun sani, ai, mun sani.
Eh.
Kamar wajen
Da na ce ma ba zan sa kayan ku ba, to amma
To kamar
Wallahi in ba a gama by 10 ba, babansa ba shi da mutunci.
Ko?
Eh.
Eh, haka ne.
Kaga, to kamar wani wurare da wurare ne baya so?
No, kai.
Ba mu sani ba.
Wallahi tallahi uban ku ne ta Allah. Wallahi da gaske.
Ai ba mu sani ba.
Eh, kuma
Mu ba mu sani.
Ni ba na son zaman gida. Ni fa na fi son fa ɗan fita ɗan huta kawai, kin gane ai. Eh, ka ɗan sha iska, ka ɗan ga gari, zaman gida wuri ɗaya ai ina. Sai ka gaji. Gaskiya. Gwara ka ɗan shiga.
Gaskiya ka burge ni. Habba, yanda gidan nan naku, yanda ka haɗa wannan fati da shauransu.
Kai da yana wa ya ai aina.
Gaskiya you try. Wallahi you try. You try wallahi. Khalid, dubi wannan yarinya.
Ya tama ne?
Ita ce yarinyar da na gaya maka wadda zan aure ai. Gata.
Wannan din?
Ita fa wallahi.
Tare ka zo?
Ina na san da zuwanta ma, ban san ma tana nan ba ne.
To kai kun yi waya yau da ita?
Na yi mata waya ɗazu, tana gida.
Ah, ba da Allah.
Wallahi tallahi mun yi da ita, ta daina fita.
Yanzu ta ganka anan?
Ina, bata ganni ba, bara.
Eh, buga mata, buga mata, buga mata. Ka bari ɗauko.
Shiru shiru, ina zuwa. Saurayi na ne ke kira na, ya haƙuri, tsaya, ya kuma hana ni fita. Hello?
Hello? Ya aka yi, baby?
Ina gida, har na yi bacci.
Wai tana kaji fa, wai tana gida, bari mu buɗe hands free gaji. Kina ina? Kina ina? Kina ina?
Har na kwanta.
Ya nake jin hayaniya kuma wani haka kaman kiɗa gashi nan da shi.
Ka ga ba kiɗa bane, a freedom freedom ne suke kiɗa. Kai, ku kashe rediyon nan. Ku kashe.
A kashe TV ko? Baby, wannan wani irin bacci ne kuma ga kiɗa ana ta kiɗa da gaba. Kai ku. Ina ranar ƙarya? Ina ranar ƙarya?
Wallahi ita ta zuga ni.
To ki ƙara da san bani baki. Tafi kawai ki kama gaban ki kawai, bani baki. Eh mana, eh. To kin mun ƙarya. Wallahi kin kaɗe dai, ni wallahi ban kaɗe ba, ke ce.
Mun kure a daka kwalele.
Mun kure a daka kwalele.
Mi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Mi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayya ado yau mun kure a daka kwalele. Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele. Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Kyan lamari so ne, ƙauna ni ke na baiwa. Kin zama ido ne, lemo ke zana sanwa.
Farfesun kaza mai ci shi zan washewa. Kyan ƙudiri rumfa ne sona ni kai na baiwa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Gobe da labarai bikin mu yayi kawa. Na saka tabarau fuskata ta yi kawa.
Babu batun wasa murya kamar sarewa. Kai na kawalale a zuci ba adawa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Sallau mai sako daɗi ya sa tukwici. In fam na tare daɗi bana maraici.
Kai na kawa ƙauna kan so na baka kauci. Ka cika burina na fasa yin fatauci.
Mun kure a daka Zafi ya sashe kowa, na ga muradina, daɗi ya sani kowa.
Kai na kawa kyautar so saura na yi wa rowa, na ga muradina ƙauna ya zarce gwiwa.
Mun kure a daka gidanmu ake biki guda.
Sami gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele na yi ado na ni hannaye na yi wa ƙunshi san ka buƙata ne tamkar huhu da nishi.
Kin lamari so ne kan ƙauna zan yi naushi, na gama washi ne zan yi karo da mashi.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Karkaƙi mugaye roƙo Allah ya shirya in ka ga mutane gaida su ban da kunya.
Na yi kirare girki ki ɗaura niyya, bautar soyayya wallahi ba izaya.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Ya gamu da gwarzaye mai so ta ɗaura niyya in fa kana so na furta shi ban da kunya.
Zani garin ƙauna garin da ba izaya, in fa kina sona taho makama hanya.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Na zama ɗan lele gare sa zan walalle ya ka abin ƙauna so ya sa zana sule.
Sanki yana ƙirji so ya sa na sule, kin zama shalele don Allah kare ke zille.
Kure a daka gidan wake biki guda.
Za mu yi gogayyar ado yau mun kure daka kwalele. Mun kure a daka gidanmu ake biki guda. Za mu yi gogayyar ado yau mun kure a daka kwalele.
Kure a daka gidan wake biki guda. Sami gogayyar ado yau mun kure a daka.
Cica, cica, cica.
Kin ganci ko ba wani teacher teacher teacher, ki gafara da Allah, ni ba na son gare ki ba these days, wallahi serious, ba na son gare ki Allah.
Me kake dariya?
To me kawo ki?
Cica, ka daina abin da kake yi.
To yanzu me kuma me?
Da Allah ka yi haƙuri, ba kuɗin ka ba ne zan baka ba.
Ina nufin sai na kashe kuɗi sosai ni ma na samu bokon nan, kin gane ai. To saboda haka ƴan kuɗaɗen da ke zo nan koya miki turanci ba kiya biya, gaskiya ka ba ta yi ba kawai ina fe.
Wani kuɗi nake so in karɓa a dunkule.
To yanzu kuma me Me ka ki yanzu?
In wuce ɗan shi zan karɓa.
Ke so.
Da ɗazu na je gurin ƙawaye na, shine suke tambaya na ina na je, shine nake so in ce musu na je asibiti jiya kuma gobe ma zan koma, shine turancin da na zo.
Wannan yare ina ganin kamata ya ɗan yi misleading ɗin ko yaya?
Miss me?
Ina nufin ya dace in koya miki yadda zaki faɗa sosai.
Shine ake cewa misleading?
Eh, to yanzu abin da zaki, kin gane? Kina zuwa goben nan kina wannan, kina zuwa wajen sayan kina wannan shekarar taki kawai sai ki ce musu yesterday asibiti tomorrow.
Yesterday asibiti Tomorrow.
tomorrow.
Yesterday asibiti tomorrow.
Yesterday asibiti tomorrow.
Yesterday asibiti tomorrow.
Yege
Haba Bera, haba Bera. Ki na riga na gaya miki duk wani abu da zaki a nan wajen ki. Kin yi ƙarya cewa ke ma kin a makaranta kaza kaza kaza. Mun ji, amma ki daina turanci. Dan Allah ki daina turanci. Me wani yesterday asibiti tomorrow? A cikin mutane kuma gaban mutane.
Yesterday asibiti tomorrow.
To me yake nufi?
A'a, na je asibiti jiya, gobe ma kuma zan koma.
Dan Allah ne ki iya baki. Ki koma cikin zan zo duk abin da zaki ki, amma zan ce turanci dan Allah ki ajiye shi a gefe. Zan koma.
Okay, I will be suspecting you.
Eh? So, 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 so. Kin ga abin da nake gaya. Me wani I'll be suspecting you. Kin ji wani kwaɓa ma da tafi gara ma da ba a ji wannan ba. Wannan ai bullet ne ke ka harbo wallahi.
A'a, to mene?
Saurara. I will be expecting you. Ni turancin nan ya zama
Ba za ka je ka dawo ba ne? Ran nan da aka kama barawo a unguwanmu sai na ji ana I will be suspecting. A'a. Eh, I will be suspecting you.
Saurara. I will be expecting you. Ni turancin nan ya zama
To shikenan, I will be expecting you. Turare har abin da suke ajiyewa a dole fesa.
Shiga ban ɗaki.
Sannu. Ya na ji warin Sheltos ne wannan.
Ai alana.
Sorry, mai ƙarfi ne turare na ai.
Ke da Allah malama ki tsaya, ba fa turare nace ba, ca nace na ji ƙanshin Sheltos maganin ƙwari.
Maganin ƙwari, ke kaka ci min mutunci, Sheltos turare na ne designer.
Da wayewarki. Haɗaɗɗiyar budurwa irin ki wanda idan kika fita duniya za ta so ta. Ki rasa abin da zaki sai dai ki shiga toilet ki ɗau Sheltos ki fesa a kin zama ƙwaruwa ko kyankyaso.
Eh. Oh, ji ƙanshi ba?
Na tsaye ƙarai.
Wayo Allah na. Haka kuma ta koma harkar Sheltos. Me kuke nufi? Me kuke nufi da ni? Me? Dan ku ba ku samu kuɗi kun siya ba? Na fesa. To na fesa. Na fesa Sheltos. Sunan sa ma Rambo. Na fesa. Wallahi in kuka yi min a nan gurin sai mu kwashi ƴan dambe.
Kin ga tsoron ki muke ji ba wallahi tallahi barkan.
Vera, me haka da Allah? Me haka da Allah? Eh? Ya zaki daure don kaina kije ki sa cikin fridge?
To ai gashi ne yanzu ya ji ya mutu baya kawo, da na ne kawo ya ki kawo.
Menene to? Sawa ne a fridge yayi sanyi in sha cool music.
Ah, ke yar kauye ce wallahi. Shine dan zaki sha cool music shine sai kin daure don mutane kin sa cikin fridge?
Ai in yayi sanyi speaker din jijim jim.
Allah.
Yaya kawai tafiya rediyo da kin kawai
shi sai zaki yara mutane ta yi sanyi ta yi.
Da ba ta ji sanyi ba ne.
Kauye.
Kaga dai yanzu tunda mun ƙara makarantar mu rana kaɗai ya rage a san mana.
Wannan ni duk ba shine a gabana ba. Ni fatan dai kawai exam ɗin nan ta kyau tukunna. Ba wani abu ba ne, ni dama abin da nake so.
To dai ga to dama ga Hassan saurayina, Hassan ga ƙawata Maimuna.
Ya dai?
How are you?
Ke. Ya isa haka, a zo ya wuce.
Me haka?
Na da doguwar fira. Ki tafi mana, ba cewa kika gurin biki kika zama kin sa kina ta
Kawar ki ce fa, bai kamata ki wulaƙanta ta.
To me na wulakanci a ciki? Ko kai mata maka kyau.
Biki suke muke wa ƙauna, bakin muke yake wa tauna, ko da dare ko da da rana, rabo da ke zai sanya kuka.
Ga jarumai suna yabona, ni jaruman ba sa gabana, irin ku ne ba sa gabana, ku yi haƙuri ban san ku da ƙauna.
Maimuna. Sace min waya ta, dan Allah ki taimaka ki gaya min kin ga wanda ya ɗauki wayar nan.
Iska tana yawo da mai kayan kara. Ai ba dan kan in gaya miki je ki faɗa ba, da na gaya miki wanda ya ɗauka miki wannan wayan.
Ke ki tsaya, wallahi Allah na rantse miki wallahi ba zan faɗa ba, wallahi ki gaya min dan Allah dan Annabi ki taimaka.
Ki tsaya tsaya. Ki rantse ki ce ba ki faɗa ba.
Ke na rantse wallahi ba zan, Allah ba zan faɗa ba.
Wallahi. Saurayin ki Hassan shi ya ɗauki, kin san daman can halinsa ne sace sace.
Saurayi na Hassan. Ki mai shari. Maimuna, ba na son shari, ki tsoron Allah.
Shi ya ɗauka miki, ki je ki.
Hassan nan? Amma wallahi ba shi da mutunci, ya zai a ce ina tare da mutum shi zai mun sata.
Wallahi kin san me yake miki? Ki je ki same shi, ki mishi rashin mutunci, ki nuna mishi ke baki da mutunci, ki ce wallahi daga yanzu kin rabu da shi tunda shi barawo ne. Kawai haka nake so ki je ki masa. Oya maza.
Ai ko
Ke mara mutunci ce, amma fa kai ki ce ni na ga miki, ki je ki masa bala'i.
Ko ya zai in ce ke kika faɗa min ƙawata kina ƙaunata.
Hey! Allah ya ɗauki rabu kenan.
Yo, that's my baby.
Ba wani baby da zaka gaya min ka gaban waya.
Ni na a ruwayanki ne? Ni da nake da waya me zai san a ruwayanki?
A ka bani waya ta tun muna mu biyu kafin maka ihu mutane su ji.
Wani irin magana kike yi haka? Kina nufin ni ɓarawon waya ne?
Ai ni ban son soyayya da sata ehe.
Wai shin ma waya gaya miki tukunna?
Babu ruwanka da wanda ya gaya min. Wanda ya ganka shi ya faɗa.
To tsaya ki ji, bari in gaya miki ki ji. Wallahi tallahi wallahi ban ɗauki wayar ki ba, amma tunda haka ne wallahi tallahi ki je ba ni ba ki.
Mu rabu.
Kwarai kuwa.
Dole ka ce mu rabin mana, inda ka riga ka cuce ni ka tsugunar da ni, to Allah ya sa waya ta barawo kawai.
Wai kin ji rashin mutuncin da ƙawarki ta yi min kuwa? Ta zo ta dubi tsabar idanuna ta gaya min wai ni na satan mata waya.
Sata! Amma Ni'ima ba ta da mutunci. Sata ta kala maka?
Wallahi abin da ta yi min kenan.
Amma ni ban ga laifin Ni'ima ba, laifin ka na gani. Saboda in ban da banka ina kai ina soyayya da Ni'ima. Me ka gani a jikin Ni'ima na so da kake santa?
Abin ya daure min kai wallahi. Wai ni zan satan mata waya.
To kai haƙuri. Ko da yake in ma ka ji abubuwan da take faɗa a kanka, wallahi kare ma ba zai ci ba.
To ai ba mamaki tunda ma har ta kalle tsaba idona ta ce min barawo, to me? Ko ma me za ta faɗa za ta iya faɗi.
To yanzu dai ba ni namban wayanka. In kira ka in taya ka hira. Ko zuciyanka ya yi sanyi.
To shikenan ba matsala, ni ki baki ma san wani abu tun fil azal ma ko wallahi tallahi dama ni kin yi bala'in san ki nake kawai, irin dai kawai cin nan ne ya sa kawai nake dan irin share wannan. Amma yanzu rubuta 0 0 yawa 30 52 30 kuma 39 ko ne kenan za mu tattauna.
Dama can ni ina son ka saboda dai kai saurayin ƙawata ne, shi yasa ban riga na gaya maka ba. Amma tunda ka kawo kanka, you are welcome.
Khalifa, gaskiya ni fa na gaji da baka haƙuri. To wai ma dan Allah mene maka? Dan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gayan abin da ne maka.
Shikenan, tunda kin ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ki Maryam ta gaya mu kina buga nan goma waya kina cewa kina son shi.
Ni?
Eh.
Buga waya?
Eh.
Ta gaya maka? Wallahi tallahi ƙarya take mu. Na rantse da Allah ƙarya take. Amma wallahi zan je in same ta sai ta gane kuranta. Ni buga waya ba kai ma ka san ya za in buga wa namiji waya in ce ina son shi, ai ba zai yiwu ba. Da fatan dai ka haƙura ko?
Yake za a yi kin gane ba na so ne in ci da wasa ma kin ce kina son.
Ya za a yi kai ma in ji wani ina son wani maɗan fita kawai mu ɗan sha iska. Yanzu abin da Maryam za ta mun kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Me ke faruwa?
Wai kin ji abin da munafukan yarinyar nan ta mun, Maryam?
Tabbas ni ma a gabana ta faɗa.
A gaban
A gabana ta faɗa, ta ce kina ɗaukan waya wai kina kiran wani ko sauran ki ko na goma kina cewa kina son shi.
Ni ma ta gaya mun baya son ki, kin liƙe masa.
Ya salatin.
Wallahi.
Ni ma bayan ta zo ta gama mun gulma fa.
Yanzu ƙyale ta zami? Ai tashi zaki mu je gaban saurayin nata mu tsiye ta mu daddaka ta wallahi daga kan mu ta daina ni ma
Ba za ka zo mu je
Mu je idan ina nan tunda ba ta yi min komai ba.
Wallahi shi yasa kawai burina na mun gani shi farfajiyar nan mun tare ka gane shi ne burina kawai na.
To annamimiya munafuka, me kika je kika gaya wa Kairiya a kaina? Ke wannan halin naki na gulma, kaga wannan wallahi tallahi in baka kiyayi wannan ba sai ta hada ma gobarar da ba za ka iya kashewa ba.
Ni me ya faru?
Ka gaya Samira a kai?
Ha ba dan Allah. A gaban mijin da zan aura dan Allah za ku Cewa kan wanda zan aura.
Miji Allah sa aura aka daura.
Bari in gaya maka. Wannan ba karaman munafuka bace, in dai wannan kace zaka aura kaya asara. Dan wata ran sai ta kai wannan hakkwance ku sai ta.
To ai ni ban san haka take ba.
Ya wannan munafuka ce wannan.
Wayo kaina, wayo kaina, wayo. Mun kuma mun kai da ƙasashen.
Annamimiya munafuka. Magulmaci, magulmaciya. Kin je kin yi cikon gadi.
Kin ga.
Shafi'u, Shafi'u, I love you. Ka san ina son ka Shafi'u, wallahi ba zan.
Ai ni ban san haka kike ba. Ba zan iya soyayya da munafuka ba ballantana in aure ta.
Wayo Allah, rayuwa ta ta lalace ka tafi wayo.
Ai ban san haka kike ba.
Yanzu ya dace kenan ko gulma yau ba daɗi ga ranar gulma kenan.
To, Dakta, dakta, kun san menene? To ni yanzu ban san ina muka dosa ba. Kun ga dai na farko mun gama karatun nan. Ba wani abu muke ba muna zaune, me mafita?
Mafita ita ce guda ɗaya. Ko illa mu nemi mazajen aure mai aure ko ba shi ba ne.
Kai kuma ba ni dariya wallahi. Mazaje. Kuma ban dariya. In Allah ya kawo mijin ba.
Ai bari ki ji in gaya miki ƙawata, ai mazaje suna nan a gari kamar bawar rake, sai fa wanda ka zaba ka darje.
Dan Allah dai na wannan magana. Kin san su yanzu mazan suna suka tara. Yanzu idan kin ga namiji ya kyalla ido yana rashin akan mace to sai ya tabbatar ubanta shi wani ne. Idan ubanta ba mai kuɗi ba ne ba lalle ba ne ya tsaya ya so ta. Misali, Ƙawata, ba su labari.
Tunda dai ita ce ita bata yadda ba. Kin ga dai na farko akwai wata ƙawar mu. Babanta mai bala'in kuɗi ne. Kina ji na? Babanta mai bala'in kuɗi ne. Ta zo tana soyayya da wani. Kullum ya ganta baby na, baby na, baby na. Alalin da suka zo suka yi aure. Kina ji na? Da suka yi aure suka zo suka samu karayar arziki. Suna samun karayar arzikin nan ya fara mata walakanci.
Ai kaɗan ne daga sharrin namiji, abin da ya fi haka sai
Wallahi.
Dan Allah, dan
Sai sa ni gani nake.
Shi fa wannan auren da kuke gani ku ce wai mai kuɗi sai ya ga 'yar mai kuɗi ya aura, ko kuma idan kai talaka ne sai ka ga 'yar mai kuɗi ka aura, wallahi ƙarya ne. Shi fa aure nufin Allah ne. In Allah ya riga haɗa ba wanda ya isa ya raba. Bari ki ji in ga miki wata magana, sai ki ga ka je ka auri 'yar gidan talakan talaka wanda ba shi da ko sisi, ka zauna lafiya, sai ki ga kuma ɗan mai kuɗi ya zo ya auri 'yar talaka. Ai haka abin yake. Kawai dai ai addu'a.
To ƙawata,
Mu dai.
Gane? Mu yanzu mata ya zamana muna addu'a Allah ya ba mu mazaje na gari. Idan har Allah ya sa muna addu'an nan, in ma Allah ya kawo miki wani mugu ma, sai kiga wannan addu'a ta sa Allah ya musanya miki, ya zame miki alkhairi.
To abu ɗaya zaki kawai dai ki ce dai mu zama masu kamun kai, mu kiyaye kanmu. Idan ka kiyaye kanka sai Allah ya kiyaye ka ko?
To Allah ya tabbata mana da abin da
Da amin amin, tunda mu dai an yi mun gani. Tunda mun gani kuma dole ne mu wannan.
Ko yanzu ina yana kai ka ce min yayan ka zai zo, gashi har yanzu bai zo.
Kar ki damu, zai zo insha Allah.
To ai tun da zaka ce mun zo, ko gashi har yanzu bai zo. Wajen minti nawa a nan gurin?
Ina ce miki zai zo, ai zai zo. Ga yayana Ali. Shi ne yayan nawa, gashi nan dai.
Eh, sosai kuwa, ni yayansa ne, wannan ƙanina ne. Ina bala'in ji da shi. Ana son wani abu ya same shi ya taɓa shi, an gaya miki.
Baban mu ɗaya da shi. Amma uwa kowa da tashi.
Eh, sosai kuwa. A ya. Ita ce?
Eh, wannan ba budurwata ba ce.
Au.
Kawai dai ƙawata ce dai kawai.
Ok. Na ɗauka ita ce, amma she's beautiful wallahi. To, tunda dai haka abun yake, bari in shiga cikin wurin sa'ad ɗina.
Ko? Yau ban yaya.
Amma wannan yana kai na ji da kai haka.
Kai, ni ma ina ji da shi fa. Wallahi ni ma ina ji da shi.
Wai me yake faruwa haka daga ka zo ka duk ka damu hankali ka kana ta tunani?
Ban da kuɗi. Gashi kowa na gefe ina kallo. Ni shi kenan sai dai in koma gefe.
Kuɗi. To kaga, kwantar da hankali ka, ba wani minti ɗaya.
Wallahi har yanzu dai ga mu nan dai muna tafiya. Wallahi ba tashi ba. Eh, gaskiya zan kai ƙarfe 5.
Ina magana ne.
Menene wai?
5000 nake so ka bani.
5000, baby?
Ka bani mana to.
Wai me zaki da 5000?
Oh, sai na gaya maka me zan da ita? Ba ko ka gaya.
5,000 naira?
5000.
5,000?
Kar ka damu in dai wannan ne. Wannan ba na abu ne, ni ba na so in dinga ganin ka cikin damuwa.
Kulubu ke kice zai rinki kai. Ƙanina ne wannan, uban mu ɗaya, uwa ce kowa da tashi. Duk cikin ƙannena ba wanda nake so sama da wannan.
Ya ni ka san ma wani abu. Ni fa ba ni da ko sisi ya.
Baka da kuɗi. Kamar kai baka da kuɗi.
To ya to ba da kai ba ya.
If that is the case, let me just help you with 1,000 naira.
A'a, manya manya. Malam Ali, a ina ka samu kuɗi za ka kyautar ₦1000? Mutumin.
Ina Binta?
Wace Binta?
Binta bita zai zai.
Okay.
Kin ga wanda take damuna.
Wata kace tana ne maka.
Ita ce na wanka.
To albishirinka, ai ni na fi ƙarfin ka kira ni cinga. Wallahi baka isa ba, kuma ban san cewa kai banza ba ne, baka da hankali, baka da tunani. A matsayin ka na ɗa namiji ilimin ka bai amfana maka komai ba. To aya kake proud wai ka zo ka wanke ni, in baka sani ba kanin ka shi nake zuwa in karɓa wajen shinkawa maka. Ke kuma banza jaka wanda baki da tunani, sai dai ya zo ya karɓa a gurin mace ya baki.
Tsaya ki ji, ai ke ce banza. Ni na fi ƙarfin ki ce.
Ce mun mara tunani saboda ku ni namiji sai dai ya je ya wanko ya kawo min, ke ko wanka kike yi ki bayar? Ai na fi ki namiji ba.
Ai ni ko gwara kansu nake wa da kani ne, ni ce nan mai gwara kan maza.
Au, ai an yi ta banza.
Ko nawa ne Wallahi tallahi hajiya.
Ai bari ki jin gaya miki, idan mace ta kai mace sai dai a karɓo a kawo mata, wallahi ba dai ta miƙa ba. Ai ku ƴan tasha ne gaba ɗayan ku, daga ke har shi ma, wallahi ban ɗauke ku mutane ba. Ka dalla rufe min baki, ɗan ƙauye, ɗan tasha.
Yaya, dama wurin mata kake zuwa su ba kuɗi? Wallahi yaya, wallahi ka ji kunya yaya. Wallahi yaya, an ji kunya. Wallahi.
Ke banza ce kuma.
Wallahi ka ji kunya.
Na ga
Ba na san rashin kunya.
Wallahi ka ji kunya. A ce mace za ta dinga ba
Gaba ɗayan ku dukan ku wallahi tallahi na rantse da Allah banzaye ne. Ai wannan tashanci ne ma, ban da aikin tashanci ne. Kaga mai yan tasha. Gaba ɗayan shaka gaba da fita.
Tun da na ke nake taiwa magana kuma kina ji na, wallahi tallahi duk a wajen duk ƴan matan nan da na gani a wajen nan ba wacce ta yi ni in ba ke ba. Amma na ga tun ɗazu ina ta miki magana, ko ki tsaya ma ni ki saurare ni.
Ba na ra'ayi ne kuma ba na so.
Ba ki ra'ayi?
Ƙwarai ma kuwa. Kai, ni ba ma na so kwata-kwata.
Haka za ki ce? Za ki zo ne. Da ƙafa ki kuma za ki zo.
Ke ma kin kasa fahimtar komai. Haɓa, me zai saki daga hankalinki akan wannan? Mutumin nan ya ce yana son ki. To kuma ya haka?
Ba dole hankali na ya tashi ba. Ya zo ce na son yayata. Kuma ni yanzu ya dawo ya ce na sona. To gaskiya in yanzu ina amince abin zai iya haifar mana da matsala a gida.
Ba wata matsala, abin nan duk ke ce biki fahimta ba. Inda kin san matsayin sa ma duk haka bata taso ba. Ai tun da ya ce na son ki ya gama miki komai.
Amma ya san yana so na, zai je ce yana son yayata. In ya san yana so na, so ya zo ya ce yana so na kai.
To yanzu baya son yaya ke yake so sai yaya? Ke ma dai kina son sa ko? Kina son sa? Wannan da ke gani shine gishu. Kin san matsayin sa kuwa? Ba mu gani. Eh, to ba na son ki san kowa. In dai kina son shi shikenan za a zan lafiya. Kina son shi ko?
Ni fa bari ki jin ga biki, ni dawowa zan yi. Ni wannan biki na tsiya na gaji da shi. Kullum biki, kullum biki, biki ya ki karewa. Mu kare a biki ba dare ba rana.
Sarayya. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mini, yanzu a ce duk yaran nan su je gurin bikin nan kowace ta samu saurayi fa banda ni, dan Allah.
Da Allah kin ga tsaya. Ba na son wani iya diddiri shiga dangin miji da gana masu go. Ke fa kika gaya wa kannan ki ma duk namijin da ya ce yana son su rinka mai wulakanci. To dan ke saurayi ya zo ya ce yana son ki, kin wulaƙanta shi, me kika yi kenan? Ai kin ga irin wulakanci kenan. Kowace kin ganta da saurayi, ke ko ki zauna lami, sai dai ki zauna a haka.
Yanzu wulakanci zaki mini? To shikenan, kada ki ƙara kula ni wallahi.
Wulakanci? To da ke ƙawata ce? Ba zan ƙara kula ki ba, ai da ni ba ruwana da ke. Kin ga mata shi na, sai ki zauna a nan gurin, in ya so ki auri kujera.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Kin san dai da ƙyar na baki ka zo wannan occasion din ko?
Gaskiya ka.
Da ƙyar na baki ka zo wannan occasion din. To abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Kada ki sake wani namiji ya miki magana ki kula shi. Kar ki sake wai ki wai kula wani a gurin nan. Duk mutumin da ya zo ya kula ki, kawai ki basar baki san shi ba. Kar ki sake ki kula shi. Idan kika ce za ki kula, is either ni ko kuma shi.
Kai wallahi kana da matsala. Ka fiye zuciya tsiya, ban san me yasa ba. Dan Allah ka dinga shan ruwan buta ko za ka samu sa'idar zuciya. Wannan wani irin zuciya ce haka? Ha ba.
Ha kika ce?
Ha ba ya haka.
Ha kika ce da ni? To bara in ga miki. Kin dai ji abin da na ga miki ko?
Naji.
Kin dai ji abin da na ga miki, kar ki kula wani saurayi, kar ki kula wani saurayi, kar ki saurayi. Kin dai ji ko?
Allah ka mana maganin wannan zuciya. Wannan wata irin zuciya ce? Wannan zuciya ta yi yawa. Sai ta halakar da mutum ai.
Ke, ina so ki gaya min me ke ce wa Halima?
Me na ce mata? Cewa ne ta fita daga harkar ka saboda wannan muguwar zuciya ta sai ka kashe ta abin za da wofi. Shi yasa ni ce ta fita daga harkar ka. Dole in gaya mata.
Ha ke gaya mata?
Eh, haka na gaya mata.
Wata ran zan iya kashe.
Eh, wata ran za Eh, tsoron ka nake.
Ha ke gaya mata?
Kai, kai,
Wallahi ka taɓa ni.
Wallahi zan kashe ki. Baka sanin don ubanki.
Tsoron sa nake ji. Ko ki zo nan mana, kaɗin banza, eh, tsoron ka nake ji. To ka zo mana, ka zo mana nuna maka ko ni ƴan wace
Shine na zo in warning ɗinka cewar you should stay away from her. Dan ta wuce.
An ɗaura maka aure da ita ne?
Ba sai an ɗaura min aure da mai. In dai ka san kowa ce a gurina. An gama. To abin da nake so shawara ce. Tun wuri ka ja tsimman rayuwarka ka bata. In kuma ka ƙi, to ka kuka da kanka. Yauwa.
To baka isa ba. Kai kaɗan. Listen to me. Da ba abin da ya dame ni da ita. Ba ta cikin layi na, ba ta cikin irin babes ɗin da nake. To amma yanzu tunda ka zo ka yi wannan maganar, yanzu ma na ji ina son ta.
Ba sai na faɗa abin da zan yi ba. Ka fi kowa sani. Ni dai shawara ce a hankalta. In kuma ka ƙi, the world is free.
To mu zuba.
Za mu zuba.
Mu zuba. Anybody? Akwai mutum?
Ya aka Me?
Baka san abin da yake faruwa ba? To an kashe Ismail. Ismail kaninka.
Kai ka kare na mutane hankali, Ismailin yaushe dawo? Ko dan ka san ni ban san shi ba shi ne.
To bari in gaya maka, ai abin da yasa baka sani ba saboda kai baka kwana a gida ba. Yau ya sauka daga London. Bayan ya dawo abokinsa ya zo ya rakice shi, wai suka zo nan gidan fati, yanzu kuma an je an ga gawarsa a toilet. Shaƙe shi aka yi, ya mutu yanzu. Kuma a cikin nan gidan a gurin fati. Kana nufin ba ku haɗu da shi ba?
To in ma ne shi zan gane shi ne? Tun da aka ke tafi London na ƙara ganin sa ne.
Ismail babu.
Na kashe Ismail! Na kashe ƙarfi!
Taimaka ka ba mu gidan nan muke dan bukukuwan nan da sauransu. Ka san samun irin mutane kamar ku yanzu fa sai an duba.
Ai barin gaya mana abu, ai ka san an ce bigi sai bigi, babban goro sai mai ƙoƙari. Ai da irin wannan ba wani abun nan ba ne. Dama shi problem din baba da only thing da yasa baya son irin mu'amala mutane da wannan ɗakin ne daga gefe. Ina ɗakin da ko da yaushe da an tsaya baki ko zan dinga cewa.
Eh, na gane, na daga wajen toilet ko?
To haka shi ma yake mana, da mutum ya matsa ƙofar sai ga ce kai kai, to baya son kowa ya shiga ɗaki. To saboda wannan ne, to amma ni tunda na san meye baya so, ai kaga dole in kare abin da baya so.
Gaskiya dole.
To ai shine ai.
Okay, to shi a yana da kyau ai, ba komai. Eh, gaskiya ne haka. Ba komai ai, tunda dai mu aka mana wannan din ai riga an gama mana.
Na bar mutane a waje. Okay. Minti ɗaya da Allah. To.
Hey, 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 big boys.
Ya
Ta faɗi gasasshiya. Yanzun nan labari ne da ɗumi sa. Khalid yake gaya min cewa a cikin gidan nan akwai inda babansa baya so a shiga. Akwai wani ɗaki da babansa baya so a shiga, kuma ina tunanin kuɗi ne a cikin ɗakin nan.
Wani irin ma kana tsammani? Duk gurin da ka ji ana kawo da ajiya ce a gurin Alhaji.
Dakata, dakata, dakata. You guys, you know, we just have to do something. Ba a shiga, ba a shiga, ba a shiga.
I got it. Ka san abin da zamu yi? Why not kawai mu dan samu wani abu wanda za a dan poison din guy din na dan zuba masa ko a lemo ne ko wani abu. Whatever, ko ya suma ko duk wani abu ma da zai sa kawai ya zama unconscious, za mu iya shiga ɗakin mu je mu breaking kawai a kwashi kuɗi malam mu gudu.
Shine.
I'm okay with that. What do you think? That's why I always tell you guys fa nake gaya muku fa kawai fa duniyar nan fa na when you're through with the school kawai kuɗi fa. Look, let me tell you fa, mutum fa da yake sanya fa baya kuɗi, baya kuɗi, babu sanya pap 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 ka ɗebi rabanka.
Kicin abu ginan kawai.
Koya. Mu je nan.
Lala Khalid. Ya. Ya. Abba. Eh, ka sha mana.
Kai.
No, don't worry. Sanyi ne? Eh, akwai sanyi. Sha.
Ah, yes. Cool water. To kai fa?
Cool. Na sha ni ma yanzu.
Allah. Baji?
Eh, baji. Sha.
Kai. Ai ban gane ba, wato baka san wani abu ba.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ya ka gadi setting din
Haba! Ai duk wata yarinya da take gidan nan ka tsone mata ido.
Amma kaga kuna ga yan matan cewa ni gidanmu ne.
A sosai ma kuwa ina ga musu a gidan ku ne.
Ai na ai yanzu abin da nake so, akwai wani baya da na shirya daga can, daga baya sai bayan sun gama narkewa da nan, sai sun gama da gwargwajewa da nan, sai sun gama rudewa tukunna, to ina buɗe a can kuma gaba ɗaya dai kawai ka ji koce ta ɗaya.
Ba labari.
Ko da kika ga bari in tabbatar da
Tabbatar da no problems. Yes. Ah, no. Eh, ci gaba. Eh, okay. Eh.
Kin san ina son ki mana sosai ma.
Wallahi na san kana so na, amma abu ɗaya nake so da kai. Kai ma alƙawarin ba za ka yi min kishiya ba.
Ha ha ha, ba ha ba ba, saboda Allah. Gaskiya ƙarya da ciwo. Wallahi no, kawai na san ina son ki, amma zan ce wai ba zan miki kishiya ba, gaskiya bai taso ba. A kawai sai miki ƙarya. Kuma gari ga kaloli nan akwai brand kala kala, kika sani ko wata in samu wata fiki zubi.
Ba me yake faruwa ne? Wannan bebin ne. Kai da Allah ki ware da Allah tsamiya ce.
Wai na aure to ba zan mata kishiya ba haka ake. Kuma gari da masu kyau akwai kaloli akwai brand.
Ni ce tsamiya? Amma ni an gaya min halin ku abin da kuke yi. To bari ku ji in faɗa muku, kuna ji na? Wallahi wallahi sai na haɗa muku target, sai na haɗa muku bomb ba za ku fita ba a cikin garin nan wallahi.
Yadda ware.
Da Allah gafara ta, ai ku ne get out din.
Ware. Na kai na wannan bebin.
Mu yi magana tafiya mana kaji hau fara. Ki ma da
Ni da ku ne. Kai da Allah ta.
To na gama shirya komai yanzu, na shirya drinks na zuba. Yanzu ko da yaushe ka iya shigo.
Kawai mu je ka dan samu ka lafka ma. To shi da so nake sha kawai mutun tsira mai ya gona.
To ba Mun gama komai, na gama cakar da shi, na bashi ya sha, yanzu haka ma yana cikin maye.
To ni dai ka gane, all I know shine na tabbatar nan duk yadda aka yi dollars ne a ciki. To there is no way mutum zai ba daki a gidansa kamar wannan. Balle shi. Balla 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 lesi ne za mu samu balla. Balla balla balla. That's my man. Balla shi.
Hello, Oga? Na? Wallahi Khalid ne ya zo tare yara gidan nan tun safe suna nan suna ta yin fati.
Eh? Khalid ya buɗe gidan ya shiga?
Wallahi tallahi.
To garin ya aka ka bashi da mukullin gidan?
Alƙawari ya mun zai bani 300.
300? 300 ubanka?
A yi haƙuri yalla bai, a yi haƙuri.
300 ce za ta saka bashi da mukullin? Me suke a cikin gidan yanzu?
Tun safen nake ta jin ihu a cikin gidan wallahi.
To, ka gane? Shikenan. Ga nan, gobe zan to da safe. Yanzu ma dan jirgin ƙarshe ya ta zan to gobe da safe.
To shikenan, Allah ya kaka lafiya. Allah ya kaka lafiya. To shikenan.
Yeah! Where?
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi Abubakar.
Na?
Dama kana gidan nan?
Tashi, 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 tashi mu je.
A ina nake?
Tambaya ta kake? To alhamdulillah. Dama na alƙawari duk inda kake sai na samo ka. Buƙata ta.
A ina nake?
Za ka sani Kowa ya bar gidan nan, kowa ya bar.
Tashi mu je.